الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin shida, daren 6 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1446 daidai, daidai da 1 ga watan 6 shekara 2025. Wannan kuma in Allah ya so shine ƙasar na 1011 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa ta ba don komai ba sai dan da awarsa, da fatan Allah idan him malam Allah ji kan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu Naqibil Ansar, matattarar bayanai game da darajoji na Ansarawa. A muka zo a cikin babin ne malai babu mab'athin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, babin da ke bayanin irin gwagwarmaya da kuma farko aiko manzan Allah sassan da kuma yadda aka fara harkokin da'awa din. To je mun kwane a babin da malai kulla cewa babu malakiyan nabiyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa ashabuhu min al mushrikin bi Makka, wato babin da yake tattauna mana irin cutarwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fuskanta da shi da sahabbansa a garin Makka a hannun mushrikai kafirai. Mun kanta wannan hadisi na Khabbabu ibn Arat wanda ya ce wahala ta wahala ya ji ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzan Allah ya roƙa masu Allah mana akan mushrikai. Annabi ya bacin ransa, amma ya rarrashi zuciyar Khabbabu da cewa wanda suka zo kafin ku an masa azabar da ta fita ku, amma hakan bai sa sun sauka da kan addininsa ba. Ya faɗi azaba kala biyu, ko dai a maka kum a taje maka kai da mene da kum na ƙarfe a raba kanka da fatar jikinka ko tsokar jikinka da ƙashinka, an samu haka. Wasu kuma irin azabar da aka ringa yi masu shine a sa zarto a ringa yanka mutum kikikir kikikir har sai an raba shi gida biyu. Duk an samu a magabata wanda suka zo, al'umma suka zo kafin mu, an masa haka. Annabi ce amma wannan bai mai da mutum ya zama yayi ridda. Wahala ba ta sa mutum da imani ya shige shi. To a nan mun tsaya mu bayani jiya din cewa lalle ilallan akwai buƙatar al'umma musulmi, shugabannin musulmi su nazari game da abubuwan da ke bayyana suke gudanuwa a cikin saha ta al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da kuma maƙociyarmu shine ƙasar Nijar. Ita ma irin abubuwan da muke fuskanta su ma suna fuskanta a can wajen na ƙoƙarin ruddatar da musulmai da kuma lalata masa addini. Abin yana buƙata ne a field research, A zauna a yi nazarin matsalolin daga ina suke. In an gano matsalolin, sai a doɗe matsalolin, sannan kuma a gaya za a gyara matsalolin. Wannan ba abu ne kawai da mutum ɗaya zai yi ba, ba abu ne kuma za a yi faɗa a nan a tashi ba. Aiki yake buƙata tuƙuru, sannan kuma yana buƙatar sadaukarwa, yana buƙatar kuma kuɗi masu yawa. Ina fata mun fahimci wannan abin. To amma a ƙarshe a wannan hadisi annabi ya rashi Khabbab yana mai cewa, to a kakka damu, za a yi lokacin da za ku zauna cikin aminci ba tare da matsala ba, har za ka yi tafiya tun daga Sana'a har zuwa Hadramaut ba tare da kana tsoron kowa ba. Kuma hakan ta faru kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda aka zama alamun min alamin nubuwa ko dalilun min dalailin nubuwa kenan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, kuma mutum abu da yake ma Bukhari kawai haska maka yake, wanda suka sha azaba suna da yawa, amma ya kawo maka nawa ne na Khabbabu ibn Aranti ne kawai kwara ɗaya. Amma Bilal da Ammar bin Yasir da su Sumayya, waye ma ya sha a ciki? Shi ma za mu zo mu ji hadisan yadda shi ma manzon Allah bai tsira ba. Da haka ba haka kawai ake tafiya sulun mulƙui ba a lokacin da ake irin wannan gwagwarmaya. Dole sai an jaraba mutum. Kuma ina son ga muku, duk jarabawa tana zuwa ɗaukaka ne, sai dai ka kasa haƙuri, ka kasa cin nasara a jarabawar. Amma duk jarabawa da Allah zai maka tana zuwa ƙarshenta da aƙiba ne mai kyau, amma in ka imani da Allah. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace. To za mu tashi hadisi na gaba. Imam Bukhari ya ce qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaqa an Aswad an Abdullah radiyallahu anhu qala قرأ النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم النجم فسجد، ما بقي أحد إلا سجد، إلا رجل رأيته أخذ كفا من حصى فرفعه فسجد عليه وقال: هذا يكفيني، فلقد رأيته بعد قتل كافرا بالله. Imam Bukhari حدثنا سليمان بن حرب، سليمان بن حرب ya ba mu hadisi، قال حدثنا شعبة، شعبة ba mu hadisi، عن أبي إسحاق، أبي إسحاق، عن الأسود daga Aswad، عن عبد الله daga Abdullahi, shine Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, kamar da Malam Ibn Hajar tattake fili akan matsalar. Qala ce qara annabi sallallahu alaihi wasallam an-najma, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga shi ya karanta an-najm, ma'ana sautin najmi kenan ko, wan najmi idha hawa, fasajada. In kula a ƙarshen sura akwai sujuda na tilawa, ko fasjudu lillahi wa abudu, akwai sujuda na tilawa a wajen. To da annabi ya kai ƙarshen surar sai ya faɗi sai sujuda. Ma baqiya ahadun illa sajada, ya zama ba wani wanda ya saura cikin waɗanda ke jin wannan karatu na manzon Allah, mutane ne, aljanu ne, wane ne, kowa sai da ya faɗi ya sujuda. Aka ce illa rajulun, Abdullah ce sai dai wani mutum guda ɗaya, ra'aituhu, na gan shi, akhadha kaffan min hasan, sai ɗebi kwasa, sai samu ɗan tsakonkwani haka, kaffan tafi na tsakonkwani, farafa'ahu, sai ɗago haka ya ɗebo haka, fasaja da alai, sai sujuda akan abin nan, ba zai faɗi kai ƙasa ɗin ba. Wa ƙala, sai ce hada ya kifi ne, ce wannan ya ishe shi, ba sai yayi da abin nan ba. In ba na ina jin Umayya bin Khalaf ne, ba na manta ba. Kun fahimta ko? Sai ce falaqar ra'aitu ba'du qutila kafiran billah, bayan nan na gan shi an kashe shi na matsayin kafiri ga Allah madaukakin sarki, ma'ana Allah bai bashi damar musulunta ba saboda wannan izgilancin da yayi wa na wannan sujuda din. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To kaga shi wannan asalin wannan hadisi din shine al-Imamu Ibn Hajar ke cewa asali shi hadisin ya kamata a kawo shi a ina ne? A babin hijira ne ya kamata a ce Imam Bukhari ya kawo hadisi, saboda wannan hadisin yana ga cin hadisin da ya sa sahabbai suka mene, suka dawo daga hijira da suka aina a garin Habasha. Domin wannan sakamakon wannan sujudar da aka yi, labari sai ya cewa to ai duk Ƙuraisha mutanen Makka ma sun musulunta. Ana nan labari ya kai mutanen Habasha, musulmi da ke Habasha sun hijira, cewa ai duk muka ma sun musulunta, wanda ya sa musulmi suka dawo daga can, da yawan su suka dawo masu hijira din, suna zuwa kuma suka ga a'a, ba haka ba ne.
Ina fatan fahimci wannan abin. An dai samu wani ci gaba. Umar ya musulunta, Hamza ya musulunta. To kaga ai ci gaba ne. Ina fatan fahimta. Da haka wasu kaga dai wannan garin cutar bata kare ba, suka sake koma, wasu kuma suka zauna nan daren dam ba su koma din ba. Allah ya samu dace. To wannan kenan. A kaman da muka cewa ma baqi ahadun illa sajada illa rajulun ra'aitu akaza kaffa min hasan farafa'ahu fasajada alai wa qala hadha kifini. Wato wannan yana nuna mana irin izgilanci da manzon Allah ya fuskanta daga wayannan kafirai din. Allah shi kiyaye. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shuba an Abi Ishaqa an Amr bin Maimun an Abdullah radiyallahu anhu qala بين النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ساجد وحوله ناس من قريش، جاء عقبة بن أبي معيط بسلا جزور فقذفه على ظهر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فلم يرفع رأسه، فجاءت فاطمة عليها السلام فأخذته. Allah nan ba dandali ba ne. Faja'at Fatimatu, doda ta fira ta fita can waje ta je ta firarta. Faja'at Fatimatu alaiha salamu fa akhadhatu min dhahrihi wa da'at ala man sana'a. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اللهم عليك الملأ من قريش، أبا جهل بن هشام وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة وأمية بن خلف أو أبي بن خلف. شعبة شاك. فرأيتهم قتلوا يوم بدر فألقي في بئر غير أمية ابن خلف أو أبي تقطعت أوصاله فلم يلق في البئر. مالك حدثنا محمد ابن بشار، محمد بن بشار يبام حديثي، قال حدثنا غندر، غندر يبام حديثي، قال حدثنا شعبة، شعبة حديثي، عن أبي إسحاق أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون دغ عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله عنه قال دغ عبد الله الله قال مسجد dan dai Mas'udin kenan, yace bainan nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sajidun, manzon Allah kwatsam yana cikin sujuda, yayi sujuda goshin shi na ƙasa, wa haulahu nasun min Quraish, a gefensa akwai wasu jama'a cikin Quraishawa, ana nufin kafaran ciki kenan. Ja Uqbah bin Abi Mu'ayt, ana ka sai Uqba dan Abi Mu'ayt sai ya zo, kun fahimta? Fa akhadha bisala jazurin, ya zo da mahaifa na wani wata raƙuma, fa qadhafahu ala zaharin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo sai yarba manzon Allah a baya. Falam yarfa ra'sahu, manzon Allah sai ci gaba da zama a cikin sujuda din bai dago kansa ba. Fa ja'at Fatimatu alaiha salam, sai na Fatima amincin Allah ya tabbata ga sai ta zo, fa akhadhatu min zahari, sai ta cire wannan mahaifa daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wada'at ala man sana'a, ta je ta addu'a, ta yi mummunan addu'a ga wanda ya manzon Allah wannan abin. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma alaikal mala'a min quraishin, ya Allah ga ka ga shugabannin nan nan Quraishawa. Ya mummuna addu'a kenan, kun fahimta? Da haka akan iya yin wanda suka shahara da cutar da musulmi miyagun addu'a, ina fatan fahimta. Wani ya taɓa cewa wai bai kamata ana miyagun addu'a ga al'umma ga idan akan ce yanzu Netanyahu da ya da musulmi yana cutar da za a ce Allah ka raga-raga da Netanyahu, ina fatan fahimta, ya halarsa. Saboda ga annabi ya miyagun addu'a ga wayannan mutanen. Annabi Musa ma yi wa mutanen Fir'auna wannan addu'a, rabbana ataita fir'auna wa ma lahu zinatan fil hayati rabbana damis ala amwalin fala yu'minu hatta washdu ala qulubihim ko fala yu'minu hatta yarawal azab al alim. Ina fatan fahimta.
Cewa wai a'a, shikenan ku musulmi ku zama duk abin da ka sai a ce wai kuma faɗin ƙirji ne, ba za ku ɗauki wani mataki ba, ba za ku yi muna addu'a ba, sai dai ku yi ta addu'a ga Allah shirye da su, Allah shirye da su. To annabi ma yin miyagun addu'o'i akan waɗansu da suka fice wajen mene? Wajen cutar da musulmai. Allah shi kiyaye. Ya ce Allahumma alaikal mala min Quraysh, ya Allah ga ka ga waɗannan shugabanni na Qurayshawa, Allah kai abin da ya dace da su. Aba Jahalin, na farkon su shine Abu Jahal ibn Hisham, Allah ga ka gashi. Wa Utba bin Rabi'a, na biyun su shine Utba dan Rabi'a. Wa Shaybata bin Rabi'a, da Shayba dan Rabi'a. Wa Umayyah bin Khalaf, da Umayya dan Khalaf. Au Ubay ibn Khalaf, ko kuma Ubay dan Khalaf, dan uwan wancan din kenan. Shu'ba ashak, a nan Shu'ba ne shakka cewa wanne ne annabi ya kira, sai dai saurayi sun zo sun bayyana cewa Umayya ibn Khalaf din ne. Fara'aitum qutilu yawma Badar, na gansu duk an kashe wani da manzon Allah ya musu mugu addu'a ranar yaƙin Badar. Fa ulqu fi bi'r, aka haƙa rijiya, aka je duk aka jejefa su, sun zama mushe kenan. Ghaira Umayyata ibn Khalaf, sai dai Umayya dan Khalaf au Ubayy taqatta'at awsaluhu, wato jiyojin shi duk sun tsintsinke. Falam yulqa fil bir, zaka sai haƙa shi aka yi ko kuma tura shi aka yi, aka yi mana shi kabarin shi ba aka kama, tunda an masu ne kama kama a je sai a jefa a rijiya. Rami ne aka kato kawai shikenan. In aka kama Abuja sai a je a jefa shi kawai, a kama a jefa shi kenan, a mai da ƙasa abin ne a rufe kawai shikenan. Ba wa an girmama wasu ba ne dan kasu da mutane da wadi ne. Kun fahimta? Yawa. Da haka idan aka samu wani wasu irin manyan muharibu ne sun an bubbuge su, an faɗa, an kakkashe su, musulmi ba sai sun haƙa rami sun binne gawakin kafarai ba. To amma yanzu za su cutar da musulmi za su kaso sai a dan wannan masala musulmai din gaba ɗaya. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ya samu dace. Wannan malam yana nuna mana malakiya annabi sallallahu alaihi wasallam min al'adha, irin yadda manzon Allah fuskan cutarwa game da wannan Qurayshawa din. Ku duba inda suka zauna aka je dan wulakanci malam. Mahaifa zama suka yi aka yi tatmitin cewa za a cutar da manzon Allah. Shine aka aika aka je aka ɗauko mahaifa ta faɗi aka yarba jikin manzon Allah. Kai ka san Abdullah dan Mas'ud da je wannan hadisin, ya ga wannan hadisi ya karantar da mu, wallahi dan dai bani zai yi ne, dan bai isa ya je wani abu ba. Fatima ce za ta iya, ko kuma Abubakar na hadisin za mu zo, irin su ne kawai za su iya wannan abu. Amma Sabla dan Mas'ud, to dan Mas'ud shi ba ma dan gari ba ne dama. Aka ga shiga uku dama can da ya zo kanta Qur'ani ba ya ci duka ba, su ma so nawa yana su ma ana dukan shi. Da haka dai abin da ya iya ƙoƙarin kawai je ga wannan Fatima, to ga baban ke can abin da aka yi masa, ke za ki iya, mu ba mu iya ba. Ta zo ta cire ta musu miyagun addu'a, kuma annabi ya ce don mai ta masa miyagun addu'a ba. Mun sha faɗa a nan wajen, akwai afuwa da yafiya da ake yi, amma malamai suka ce afuwa da yafiya da ake so idan sun haifar da maslaha da islahi kenan. Amma idan ka yafe kai afuwa ya zama zai ƙara ziga mai laifin nema, malamai suka ce wannan ba abu ne da ake so ba. Allah sa kun gane karatun. Akwai wanda ba mistake ya abu sai ya ce babu komai, afa kallah, kai kafe mashi abin nan, zai ji daɗi ya ga girmanka da mutuncinka. Haka ne ko ba ka ba? Amma wani sai ya taka ka da gangan ya murza, sai kai ka gani ka ce Allah shafe maka, sai zama zai ɗauke ka sai ƙara bangaje ka. Kun fahimta? Eh, in ka ce afa kalla shafa, ba komai, ba komai, ai qalu salama, qalu salama, sai ya ɗaga sai zuba maka mari kuma sai ka ce ai ga ɗayan ma qalu salama, qalu salama. Haka ake so mu zama. Duk abin da aka yi wa ba za mu yi taniya za a yi mai maslaha da mafsada a ciki ba, kada wai da martani. Ina ba ta fahimci wannan abun. Ba haka ake rayuwa ba. Ibn Taymiyya ce ba haka ake rayuwa. Amma akwai wanda shi ya san maslaha da yafi idan aka yi masa. Kun fahimta? To wannan kan faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah. Allah yana son masu afuwa. Kun fahimci abu? To amma irin wancan fa a'a, ba ƙyale shi ake ba, sai a ɗauki mataki a kan shi. Yawwa, ya taka ka, kai ma sai ka murza kafar shi, sai a raba hanya. In aka raba gari za a cakushe. Ina fatan fahimta. Aka raba ku ko aka ɗanyi na minti 5 aka raba, to gobe zai sake maka ka ba. Kuma idan ya gano ba zai mai ba.
Amma wannan shi sai ga wataƙila kai ne baban ma sai ga diyare na sauran. Abun da ya fada na Aisha da sauran matan manzon Allah kenan fa. Mun kanta da kwana a Bukhari in ba ku manta ba. Kullun sai zo su tada ita a ɗakin manzon, a gidan manzon Allah, ko kuma manzon Allah a gidanta, wannan ta ce kaza, wannan ta caccake ta, ita Aisha dai bata rama ba. Zainabu ta zo ta yi, Hafsat ta zo ta yi, wancan ma ta zo ta yi, suna ta yi mata. Sai da manzo Allah ce, wai ke Aisha baki da bakin ramawa ne? Hey, kaga annabi ya ce ba ita mene ba? Wa afu wasbahu, bai ce mata a nan ba. Saboda yanzu ba magana afuwa da in ma ta ci gaba haka za a ci gaba da yi. Aisha ce, a to shikenan, tunda dama ni kai nake tsoro kan abin a ba daidai ba. Ta same su, yana kallo bai hana ta ba kuma. Ta je ta same su, ta zazzaga su, faɗa ta faɗa ta faɗa ta faɗa, ta fi su baki, duk sai da miyan sai kafe kaf. Akwai mai magana suka yi shiru, ta ce to shikenan, akwai wani ya biyo baya. Ta koma ta samu manzon Allah, annabi ya ce a kuka yi ne? Ta ce ai na yi maganin su kakaf, duk na sa miyan su ya kakkafe. Annabi ya dariya. Ina fatan fahimta. To kuna fahimta yadda ake gudanar da al'amuran rayuwar jama'a? Kanka a ce maka shikenan kullun ka zama irin kaza shikenan. Wallahi wata afuwan ba maslaha bace. Na ji Uthaymeen yana kan tona matsalar shi ma. Allah samu dace. Da haka a nan annabi sai wa'annan mutane miyagu addu'a, kuma dukan sai ga su an kashe su a mene? A yaƙin Badar. Sun zama sun mutu kafarai kenan. An ce san da yake musu addu'a da giya suke sha suna dariya, yana masu wannan addu'a sai suka mene? Sai suka watsake. Saboda sun san cewa wannan magana ta manzon Allah ba ta faɗuwa banza. Suna da imanin cewa ko zalunta ka aka yi a jahiliya, idan ka biya kuɗi kallon aka je maka kai addu'a sai Allah ya amsa maka. Ba mun kanta da ku hadisin kasama ba, bai wuce sati 3 ba. Ibn Abbas ke cewa duk wanda suka yi wannan rantsuwa bisa ƙarya me ya faɗo su? 40 da duka ba a shekara ba duk sun ƙare. To suna da wani imani, suka ga mutum kuma irin annabi Muhammad, dama fa sun san shi fa, sun san falalar shi, sun san darajar shi. Ya tashi addu'a ya ce Allahumma alayka bi fulani, ai dole watsake. Ya san ba makawa ne kawai sai ta faru. Shi yasa da yaƙin Badar Umayya ya ce shi ba zai fita ba. Abu Jahl ya ringa ziga shi, ya ringa ziga shi, ya ringa ziga, sai da ya tashe shi suka tafi. Ina ba ta fahimta. Ya je gida ce mata wani Abu Jahl ya kashe ni. Sai kamar ya ce to ba annabi ya ce kaza da Muhammad ya ce kaza kaza ba. Wato suna da imani da abin da yake faɗa. Allah shi kyauta. To malai ce qala hadathana Uthman bin Abi Shayba qala hadathana Jarir an Mansur an qala hadathani Sa'id bin Jubair aw qala hadathani al-Hakam an Sa'id bin Jubair qala amarani Abdurrahman bin Abza qala Sal bin Abbas an hatayn al-ayatayn ma amruhuma ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق الأنعام الإسراء ومن يقتل مؤمنا متعمدا النساء. فسألت ابن عباس فقال لما أنزلت التي في الفرقان قال المشركون أهل مكة قال مشركو أهل مكة فقد قتلنا النفس التي حرم الله ودعونا مع الله إلها آخر وقد أتينا الفواحش فأنزل الله إلا من تاب وآمن الآية فهذه لأولئك. وأما التي في النساء الرجل إذا عرف الإسلام وشرائعه ثم قتل فجزاؤه جهنم. فذكرت لمجاهد فقال إلا من ندم. وأنا حديث ما التي حدثنا عثمان بن أبي شيبة، عثمان بن أبي شيبة بام حديثي قال حدثنا جرير جرير بام حديثي عن منصور منصور قال حدثني سعيد بن جبير، سعيد بن جبير بام حديثي أو قال حكم حدثني حكم بعد حديثي عن سعيد بن جبير قال أمرني عبد الرحمن ابن أبزى. Wani babban tabi'i ya umarci dan uwansa Sa'id dan Jubair cewa a kale ce da ni Salim ibn Abbas an hatin aya, in ka je ka tambayi malamin mu gaba ɗaya shine Abdullah dan Abbas game da wannan ayoyi guda biyu, ma amruhuma, me ma'anarsu. Na farko, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe rai Wanda Allah haramta a kashe shi illa bil haqq, sai inda gaskiya ko, wanda ke cikin suratul an'am kenan, da kuma irin tacin mene suratul isra'i. Sai ce sai kuma ayar da Allah ke cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk mutumin da ya kashe mumini da gangan, Allah ce fa jaza'uhu jahannama, sakamakonsa shine wutar jahannama, sannan Allah ya fushi da shi, ya tattala mai azaba mai girma. Fa sa'altu ibn Abbas, sai na tambayi Abdullah dan Abbas. Wato kun gane abin da yake faruwa ko? Kamar akwai iskali ne a cikin ayoyin kenan. A waccan aya Allah yake ce, Allah yake cewa illa man, subhanallahi, wanda ke suratul furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznuna ko wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai Allah ya ce mene? Illa man taba. Ka kenan a wannan aya duk wani abu da aka lissafa, shirka da Allah, kisan kai, zina, sauransu, mutum duk wanda ya zai haɗa azaba da alkiyama, yalqa asama, zai tada abin nan, zai ɗauki azaba, yudha'af lahu, za a ninka masa alkiyama. To amma sai Allah ce illa man taba, kenan a wa'annan abubuwan da akwai tuba a ciki kenan. To wannan kuma ta ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama, wanda ya kashe mumini da gangan to sakamakon shi wutar jahannama ne. To a magana tuba shi a wajen shi akwai tuba ko babu tuba kenan? To wannan shine iskal da ya samu Ibn Abi Abza, sai ya ce a tambayi Mujahid, Mujahid in ya je ya samu malamin su Ibn Abbas ya warware musu wannan matsala din. Kun lura? Kun ga irin wannan iskalin ko? Shine fa ƴan ƙalaƙa take ɗaukowa suna kawo a cikin mene? A cikin hadisi. Yanzu in baka lura sai ka ce akwai tibka da an ce duk wanda ya kashe jaza'u jahannama, nan an ce kuma illa man taba ainka, sai ka kawo ne iskali. Ba ma kawowa ne saboda ba ma so mutane su ɗauki irin confusion su rikici a cikin Qur'ani. Wani ma zai ta Qur'anin ma akwai rikici, ba za mu taimaka mutane akan wannan ɓannan ba. Amma da sai mu masu irin wannan ilzamu a cikin Qur'ani suka ce sun yarda da shi, wanda mu ne muka da Qur'ani, dan annabi Qur'ani Allah ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, Allah ne ce mai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan iskalin suke kawo a cikin Qur'ani akwai abubuwan da sai malamai suna sun warware maka shi, sai an ɗauko wannan aya an ɗauko wacce an haɗa, sannan ka gane ina aka dosa a ciki. Amma da aka ɗauki guda sai ka ce babu kaza akan kaza, da aka ɗauki babu kaza akan kaza. To haka hadisan manzon Allah suke ɗauka suna kawo wannan iskali ɗin, malamai za su yi masu bayani. Su kuma wa'annan ƙalƙatan su ba malamai ba ne. Yanzu wannan masussukan ba malami ba wadan ya jan baki ya fasara ko na ci Qur'an shine zama mai da shi malami ba. Akwai malaman da mutane da duniya ta da wa'annan su ne malamai, suna su bayani a wannan abu. Ba kuma a taɓa samun wani malami da duniya ta ansa a duniyar malinta ya taɓa cewa hadisi nan hadisan manzon Allah ƙarya ne ba annabi faɗa ba, a taɓa samu ba. Ina fatan fahimta. Ka kama tun daga kan sahabbai ga tabi'ai, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, wannan a'imma din gaba ɗaya, balantana ruwatul hadis Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi da sauran waɗannan mutanen. Da dukkan zamanin da aka yi zaka samu akwai wasu malamai da duniyar musulunci ta yi da waɗannan su ne malamai. Ba ka taɓa samun wanda ya yi wannan abun ba, sai irin su ɗan gungu, irin su ɗan musussuka, su ne kawai suke wannan abu. Amma malaman duniya sai da wannan hadisi, ba ma mai shakka akan wayannan Bukhari, Muslim hadisan manzon Allah ne, ba wani mai tantama akan wannan abun. Fama abun bakin ciki suka samu tun kuma ya zo na gasgata irin wayannan, wai bar maganganun wayannan malamai na musulunci. A wannan zamani muna da malamai da suke hamshakan malamai da aka sani, irin su Bin Baz, Allah ƙara Allah ji kanshi da rahama, irin su Usaimin, irin su Nasiruddin Albani, da wanda ake so a duniya a yanzu, su Malam Amin Shanqiti, wanda suke tafsirin Qur'ani a wannan zaman, ga su Alusi, ga su waye, ga su nan, wanda ya wannan musu din, wanda sun fi shi sanin Qur'ani. Shi mai sani ma Qur'ani tukuna, su dan goma mai suka sani ma Qur'ani, me ma suka sani a Qur'ani tukuna? Ina fata kun fahimci wannan abin. Shine al-Imam Ibn Khuzaimah yake cewa duk wanda ya ce Qur'ani da hadisi na karo ce ƙarya ne, ce ba Qur'ani da hadisi ba, ko hadisi guda biyu sun inganta ba wanda ke cin karo da juna, ce in dai baka sani ka zo mu malamai maka bayani. Abin da Ibn Khuzaimah ya faɗa kenan. Kai in ka je kanka ya buga ka kasa ganewa, To ka zo sai su yi maka jawabi. Ina fatan fahimci wannan abun. To dan ka je ka gano wani abu, ko hasali ma tun za ka ɓata ce zalla abun ɓata ne ma, ko za ga ma ba ma bai ma kamata mutum ya ga iskalin ba. To yanzu kai da ka ce babu jifan shaɗan a aikin hajji, ina fatan fahimta, babu kaza babu kaza, me kai aikin hajjin? Ina fatan fahimta, me ya kai ka aikin hajjin tukuna? Da ka je Arfa, me ka je kai a wajen? Za ka je Arfa, za ka je Muzdalifa, za ka wani abun. Na ga ɗan guguma har da sa mayafin hairami da ake sawa, ya ɗauki miƙa da musulmi ya abin nan, kuma sai ce babu abin nan. A'a, wannan Ƙur'ani bai zo da bayanin jifan shaiɗan ba, amma sunnan manzo Allah ta to kaga ba ƙari ba wai cin karo ba ne, ƙarin bayani akan dunkulallen ibada da aka ba manzon Allah. Kamar yadda Ƙur'ani yanzu a ce duk ya fayyace komai da musulmi zai yi, dan Allah mujalladi dubu nawa za a yi? Ina fata an fahimta. Amma aqimus salata wa atu zakata, Allah ya gama bayani. Waye zai bayani? Shine wanda aka aiko, Annabi Muhammad. Shine zauna baka bayan cewa ga yadda ake yin sallah din, ga yadda ake, ga yadda ake, ga zakafa, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ina fatan fahimta. Aikin hajjin fa ga yadda za a yi, azumin ga yadda za a yi, dukkan ibadun manzon Allah ne zai wannan bayani din. Dan Allah ce ya saukan mai zikiri litubayyana linasi ma nuzila ilaihim. Ina fatan fahimci wannan abun. An sauko manzon Allah dan ya bayani ne. Abin da ya baka mamaki da ɓatan waɗannan zindiƙan shine shi zaka ji ya ta ƙarƙare yana ta bayani wa mutane sharhi. Ko kun gane? Abin da aka tambaya, to shi wai sharhin a ina yake a Qur'ani wannan abin da yake faɗa? Ko kun gane? A ina wannan abin yake faɗa? Wace aya da wace aya ce yake faɗa? A yanzu shi abin da ya fahimta Qur'ani yake maka jawabi. Ko? To yanzu shi manzon Allah ba zai iya fahimta ba kenan? Yanzu shi yana bayani dan mutanen shi su fahimta ko? Shi manzon Allah ba zai mutanen shi su fahimta ba? Kuma har ya sa kyamara dan a rekodin a yaɗa mutane su gani. Sannan su sami ba su rekodin na abin da manzon Allah ya yaɗa su kai gaba ba? Allah sa kun bace abin da ke nufi. Shi ba aya ba hadisin ya kawo ba, ba aya ya kawo ba. Ya kawo bayani ne. Wani ya yanka kare a matsayin madadin ragon suna a cikin mutanen nasu. Ko ba haka ba? An mai haihuwa ranar 7, ko ina mai ga sunan oho ranar 7 din. Dan ba Qur'ani ko akwai Qur'ani? To me kashin suna? Har da kawo kare
Kuma har ranar 7.
kuma har ranar 7 kuma yanka kare, ya ce babin da aka ce ka ci kare a Qur'ani. Gaskiya ne kuma. A ina ne aka ce ka ci kare a Qur'ani? Aka ce inna akalal kalbi awul kilabi haramun. Kamar ko a ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziru wa luhumul kilabi.
Na'am.
Kana faɗa ka kai kanka san kai ridda, ko ba haka ba? To da yanka ka kana iko cewa to kuma musu ya zo yana ta bayani, yana ta bayani, a ina wa'annan bayanan suke? Ina fatan fahimta. To wannan mummunar ɓata ce, kuma wallahi fita ne daga addinin musulunci. Hukunci da wani suka kenan, duk wanda ya kalli hadisan manzan Allah wanda suka inganta da isnadai lafiyayyu, malamai suka tabbatar da ingancinsu, kun fahimta? Kuma yana wajen da zai iya fahimta cewa eh wannan hadisi ne, malamai suka ce yana ƙaryatawa dai da ke ƙaryata ayar Qur'ani, ya bar musulunci. Yawwa, ku je ku na ƙarra ku faɗa masa ce wanda ya ƙaryata hadisin manzan Allah irin wannan ya yi ridda ya bar musulunci.
Malam, hatta Dr. Ahmad a baya bayan su yake a hankali a hankali.
Na'am. Shi ma duk ɗan uwansu ne ai.
Dr. Ahmad da kake gani
Gumu ba, Dr. Ahmad Gumu ba?
ba wanda ya fi shi ƙaryata hadisi.
Shi ɗin kaga shi ai wani da barbaru yake yi ne. Allah dai kyauta.
Larabci ne kawai za ka ji yana.
To kun gane karatun. Da haka wayannan aya a zahiri akwai maganar tuba ga mene? Ga wanda yake san kai, illa man taba kenan. Wannan kuma zahiri tana ce mene? Wa jazaohu jahannama. To shine sai Malam Ibn Abbas yake cewa aka tambaye shi din kenan. Fasa'altu ibn Abbas radiyallahu anhu wa faqala.
Na tambayi malamin Ibn Abbas ne, Allah ƙara masa da, sai ke cewa lamma unzilat allati fil furqan, lokacin da Allah ya saukar da aya da ke cikin furqan, walladina aminu ne la yad'una ma Allah zuwa ƙarshe ko. To da Allah ya saukar da wannan, qala mushriku ahli makka, sai mushrikan makka suka ce to fa qarqatalna nafsal lati harama Allah, to shikenan an gama, ai already mun riga mun kakkashe rayukan da Allah ya haramta, in ji su kenan fa. Sai ce wada suka ce wada auna ma Allah ilahan akhar, kuma aikin gama ya gama. Suka ce sun bauta wa Allah da wasu allolin tare da Allah kuma. Wa qad atainal fawahisha, suka ce kuma sun zo alfasha, sun zina ba san iyaka ba. Fa anzalla, to kaga kenan suna so su zami kenan, to mai amfanin wa'azi kawai a jira tunda su ƴan wuta ne kenan. Shine sai Allah fa anzalallahu, sai Allah saukar da illa man taba, illa man taba wa amana, sai wanda ya tuba imani, wa ulaika wa amana wa amila salihan wa ulaika yubaddilu sayi'atihim hasanat ko wa kana Allahu ghafurur rahima. Ina fatan fahimta. Sai wannan ayat take cewa to ai in mutum ya tuba ya gyara ayyukansa, to shi Allah zai yafe masa, za mu sai mummunan aikin sai koma mai kyau. Fa hadhihi ulaika, Ibn Abbas ce wannan aya da ke da illa man taba ta wa'yancan ne, su suwa kenan? Kafarai zalla da suka yi wa'yannan kashe-kashe da wannan abun. To idan kafiri ya yi wannan laifukan sai zo sai musulunta sai tuba, shi kam za ta yi mai amfani tubar kenan. Sai cewa amman latifin nisa'i arrajulu idza Arafa, amma aya da ke cikin sautin nisa'i wa man yaqatul mu'mina muta'ammidan ɗin nan, arrajulu idza Arafa shine idan mutum ya zan ya san hukunce hukuncen musulunci, ya musulunci ya san musulunci, wa shara'i'ahu ya san shari'ar musulunci, summa qatala, sannan daga gai samu musulmi dan uwan shi ya kashe, fa jaza'uhu jahannama, to wannan shi ma sakamakon sa wutar jahannama ne. Ma'ana a wajen bin Abbas mai kenan? Ba maganar tuba ga wanda yake musulmi ne ya kashe musulmi da gangan a wajen bin Abbas.
Bayan ya san ayar shari'a.
Bayan ya san ana sa kunce-kunce ce babu tuba sai ya shiga wuta. Wannan ita ce fatawa Ibn Abbas, kuma ba shi kaɗai cikin sabai suke da wannan fatawa ba. Akwai Zaidu, akwai suwaye, akwai cikin malamai da yawa suna da irin wannan fatawa ta Ibn Abbas cewa wanda ya kashe wani musulmi da gangan to mu so mu kuma sai shiga wuta kawai. Ya ce to fa zakartuhu li ibn li Mujahid, sai da jabga malamin mu abokin katun Mujahid, sai ce mashi ga abin da malamin ya faɗa. Sai ce fa qala, sai ce illa man nadima. Kenan mu shi Ibn Abi Abza yana gan cewa mene har yau dai akwai ƙofar tuba ga wanda ya kisa din. Ina fata kun fahimci wannan abun. To ita wannan matsala din gaskiya malamai suna kai komo tattauna akan ita wannan matsala. Akwai hadisai wanda suka zo da shigen irin ma'anar maganar Ibn Abbas ɗin nan fa cewa lallai idan mutum ya kashe wani da gangan to lallai sakamakonsa wutar jahannama ne. Hadisai sun tabbata kamar da Imam Abu Dawud ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya kashe wani musulmi daga ranar alkiyama, wanda ka kashe din zai ci kuma wuyarka, zai kawo ka gaban Ubangiji yana cewa ya rabbi sal hadha lima qatalani. Zai zo gaban Allah jijiyarsa tana furzar da jini. Kaka ce to ya kuma haka, wannan a lahira ne ba duniya ba ne. Kun fahimta? Zai zo ce ya Ubangiji gashi nan, a tambaye shi me yasa ya kashe ni. Kun fahimta? To wannan da wasu hadisai wanda ban iya kawo su a nan ba, waɗanda Malam Ibn Kathir in kai ga ɗauki wannan tafsirin na aya ya tattara waɗannan hadisan gaba ɗaya. Haka nan Ibn Jarir at-Tabari ya tattara wannan hadisan cewa har ma da ke cewa mutumin da ya kashe mutum ɗan uwansa musulmi daga babu tuba a gare shi. Amma na manta ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. Don haka akwai masu fato cewa in dai kashe musulmi babu tuba a kai. Sai dai abin da ya kamata masa sani cewa jinin musulmi fa yana da matsala. Annabi ya tabbata kan hadisin Bukhari Muslim, annabi ke cewa gushewar duniya gaba ɗayanta fa ta tashi duniyar ya fi sauƙi akan ka kashe musulmi guda ɗaya. Duniya ta tashi, la zawalu duniya ahwanu inda Allah.
Gushe duniya gaba ɗaya fi sauƙi a wajen Allah da kashe musulmi guda ɗaya. To kaga wani irin girman laifi ne wannan kuwa? Duniya da Allah ya ta abauta masa, wa ma khalaqatu jinna illa, aka ce ta tashi gaba ɗaya, ya fi sauƙi a wajen Ubangiji da mene? Da kashe mumini. Kaga da wannan muke jawo hankalin duk mutanen da suke jin daɗin kashe mutane. Wallahi abun babu sauƙi, wallahi akwai matsala. Ku kalli narkon azabar da Allah faɗa game da wannan aya ɗin. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannama, sakamakon shi kawai shine wutar jahannama. Sai ce mene kuma? Khalidan fiha, ko yana mai dawwama a wutar jahannama din ya shiga. Sai ce wa adalahu wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya fushi gare shi, wala anahu, kuma Allah ya tsine masa. Kun ga lissafa laifukan fa, tabbata a shiga wutar jahannama shi sakamakon dawwama a wutar jahannama, ga fushin Allah, ga tsinuwar Allah, kuma wa adalahu mene? Azaban azima, ya tattalin shi azaba babba, ba sai ya girmanta ba. Wannan sakamakon kashe rai guda ɗaya kenan. Wannan shi da hukuncin zai faru. Da haka muke wa'azi ga masu kidnapping ɗin mutane. Ka zo mutum shi ba awaki ba, balle ka abin nan, ka zo ka abin nan, a zo ku tattara mutane, mutane da wasu da mutuncinsu da kimarsu da komai, da kurawa mutane da iyalansu da komai, ku je daji ku ci gaba da azabtar da su, wasu ma a kashe. Me za ka ci riba a cikin wannan abin? In ka anshi kuɗin, ka anshi naira miliyan 100, 200, nan za ka mutu ka ba wannan kuɗin. Za kuma ka je ka tadda wa irin narkon azaba nan da Allah ya ce zai maka sakamakon ka kashe guda ɗaya. An sha tambayar su ce su ba su ma san nawa suka kashe ba. Na ka sha ga interview da su, kai eh, yanzu mutum nawa ka kashe? Sai ce ka shi dai ba zai, idan yana lissawa zai sai za su kai 20 dai. Rai ba guda ɗaya ba, har 20 na mumini. Haba ɗan kinnafa. Sun ga gamu gaskiya. Wannan ƙwaya da za a baka da wannan fusatar da za a cewa ai an kwashe maku shanu, an kashe maku labi, an cinye duk wani abu ne. Sai ka tuna hadisin da muka karanta jiya, wannan jarabawa na iya faɗo maka ta yadda baka tsammani. Mun sha wa'azi muna ba Fulani alternatives, duk da ba Fulani kaɗai ke yin kidnapping ba. Ya kamata ku san wannan abin. Shine Malam Murtala Asada hafizahullahu ta'ala yake cewa akwai turazan birni, akwai turazan ƙauye, akwai turazan daji, akwai turzuna suna nan a cikin gari. Wasu ma inyamurai ne, wasu ma kaza ne, wasu ma kaza ne, da hannunsu ana kama dumu-dumu a cikin irin wani abubuwa ɗin, da masu kai masu abin nan, da haɗin kan wasu ƙasashe da waye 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 ga sanan duka. To duka wallahi ba wanda zai fitar da kan alƙiyama. Yau idan wani babba ko kuma wasu ƙasa ta ce muku je ku yi, za su ba ku kariya, to ran alƙiyama waye za ka kariya? Waye za ka kariya a ran alƙiyama? Kuma galiban duk wanda suke abin su ma haka suke ƙarin rayuwar. Ina amfanin wannan rayuwa? Kana daji kullum ga kuɗi sun timi timi shikenan, amma baka da maka more rayuwarka, baka da ma ka ci gari ka zauna. In ka zo kana jin haushin mutane, mutane zan haushin ka. A ringa karanta da mutanen nan haɗarin da ke suke ciki. Dan an zalunce ka ba dalili ba ne kuma ka zama babban azzalimi. Ina fatan fahimta. An bi an kwashe maka shanu, wannan tsiya ta ne kuma babban matsala ce. Kowa cikin ba zai ji daɗin wani abun ba. Kana wajen da kake cin abinci kana rayuwa, sai a raba ka da abun. Waye zai ji daɗin wani rayuwa? Ba fulatani fa abin da ya sani shine kiwo. A cikin shi zai aikin hajji, a cikin shi zai aure, a cikin zai aurar, a cikin zai ci abinci, a cikin zai abin nan kaza. An zo an kwashe, an bashi shi kaɗai, daga shi sai sanda, ga 'ya'ya ga mata. Ka ringa suranta lamarin. To amma wannan ya kai ga mutum ya kai ya sa in dai akwai musulunci da imani ya mai da mutum kuma shi dinga kawo mutane, shi an sace mai shanu sai dinga sace mutane kuma. Wannan ba dalili ba ne sam, wannan ba zama dalili ba, kuma ba uzuri ba ne. Yanzu ka je wajen Allah na alƙiyama, tunda kashe su ake akai akai, in an yi wani dil da su A zo a kakkashe, gobe a ƙara da wasu a zo a kakkashe, don aka yi sai a kashe, an gama amfani da ka aje a kashe. Ina fatan fahimci wannan abun. To in ka je wajen Ubangiji kana da uzu, sai ka ce Allah an kwashe maka shanu? Eh? An cinye maku labi, an cinye burtali, an cinye gandun daji? Su ma dole suna ga cin abubuwan da suka haifar da waɗannan matsalolin. Shine cinye burtali, gardin daji, labubbuka, duk gashi na an ci cinye ba shi. Ina fatan fahimta, sanar da an ci cinye suka je. Kullum na tafiya nakan ji abu na ɓaci, wanda muke tafiya suka nuna masa, kun gani da nan kiwo ake yi. Sanda muna kiwo lokacin babanmu yana da ragar shanu, lokacin nan akwai labubuka da muke bi muna kiwon shanu, ko mun damuna ko menene, da ruwa da abinci kuma, amma duk sun zama gona. Shi ma wannan matsala ne. Irfa ya taɓa wannan magana ɗin. Kamata a zo a zauna in ga gaske ne hukumomi su fidda da wannan abubuwa ɗin, amma ba san gyaran ake ba. A kashe kuɗin Najeriya, a kashe mutanen Najeriya ba komai ba ne wannan abun. Da haka wallahi tallahi ba daidai ba ne ya ku ƴan uwa Fulani wannan abun da kuke na kidnapping. Mun sha ba ku shawara, idan har fansa kuke so ku ɗauka, to ku yi fansa da irin da abin da kakanku Shehu Ɗan Hudu ya faɗa. Ku zo ku yi karatu, ku yi ilimi, ku yi arabi, ku yi isla, ku yi boko, sai ku yi duk abin da ku yi. Dole ku ci zama shugabannin mutane. Amma an anshe maka sani, an baka ƙarfi, an baka bindiga, ka je kana abin nan kwana biyu kai ma a kashe. Rabu da su da sani, dawo Allah maka baiwa, mai baiwa da Allah maka, Allah maka basira da dagewa in ka sa abu a gabanka, to ka zo ka yi wannan abun, ka zo ka zauna ka yi, kuma ku rinka ƴan ku faɗa, a samu malamai su fito su yi wa'azi da yaran da suke ji, a samu MP3 a je an ga kaiwa su san haɗarin da suke ci a duniya da wanda suke ci a lahira. Ina fata mun fahimci wannan abun. Abu na gaba, ba Fulani kaɗai ke wannan lamarin ba, kashe-kashen mutane, ba wai wani ba kidnappers kaɗai ke wannan kashe-kashen mutane ba suke fuskantar wannan haɗarin. Haka 'yan banga, abu bai kai abu sai su kama su kashe mutum, shi ma matsala ne. Su kashe su wulaƙanta duk wanda ka kashe. Kuma kusan wani abu ne ko? Annabi yake cewa idan dukkan mutane suka yi, ban san dai ingancin, na manta ingancin hadisin, suka haɗu suka kashe mutum guda ɗaya, dukkan Allah zai ƙona, zai sa su a wuta. Umar ɗan Khattab ke cewa idan mutane 100 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, duk kashe shi zai yi. Wayan banga ku taru ku buge wani ku buge saboda kuna suspect ne abin nan a kashe haka kun ba tantancewa, wani ba uzuri ba ne fa. Kuma akwai wannan matsala akan ku, akwai magana yiwuwar fuskantar matsala ranar kiyama. Kuma duk wancan karatun da aka Fulani kidnapper kuma kuna cikin wannan karatun 'yan banga. Sannan 'yan sanda masu kashe mutane su ma daga cikinsu ana samun abin da bai taka ya karya ba, su yi hukunci ko kuma abu a ɓatar da mutum ma da jin labarin shi. Da 'yan sanda, jami'an tsaron Najeriya, kama da 'yan sanda, kama da sojoji, kama da mene, kama da SSS, DSS, wane ne, dukansu akwai waɗanda suna da wani ogansa ya ce a kashe kawai, wanda ma bai canza a kashe shi kawai shi kenan.
Malam, wannan fitina ta Jigawa fa, shi wannan DPO wani matashi ne suka kashe da duka.
To.
Shi kenan sai gari ya rikice.
To ina fatan fahimta, yanzu yaran da aka ma Allah kaɗai san hukuncin da za a yi masu. So duk wanda ka kashe, duk wanda zai kara maka, in oganka ne zai ce kashe wani kawai, ku je kashe wani. Kash, kun san matsalar ma, idan ka kashe mutum saboda yana da awa yana kaiwa ga Allah, farda ce fa. Ya kamata ku san da wannan abun. Shi ba kashe wannan mutum ba ne saboda ka anshe dukiyarsa. Shi ka kashe saboda addini, to ka zama yaqtuluna nabiyina bi ghairi abin nan. Ka kanta so ta Ali Imran ka gani. Da haka don da ke jin kishi yake murna ya kashe wani, to sanda zaka kashe ka tuna kai ma mai wa kabarinka na kusa, wallahi zaka je zaka tada abin da zaka yi mamaki ranar kiyama, kuma tun a kabari zaka fara ɗanɗanawa. Allah shi kyauta. Malam Guruntun, Tijjani Guruntun yake ba da labari, wani mutum ne aka ce yana da amininsa, sai aminin ya rasu. Da aminin ya rasu, sai duk 'ya'yansu da matan suka ce to ai tun daga aminin shi ya handle ɗin kes ɗin dukiya gaba ɗaya. Ya je dukiya yana ta tattaro dukiyar, Yana biyan bashin masu bashi, sai ya samu wata mata ta zo ta ce tana bin naira ko miliyan nawa ne, na manta adadin miliyan. Shi fa wanda aka amince wa din ya zugo wata ta zo ta claiming, kuma ta zo ta claiming, ya ɗauki kuɗin nan ya bata, da ya bata kuma ta kai mai, ya kwashe mafi yawa ɗan san mata wani abu. Ta je ta kasa bacci, ta kasa bacci, abin ya dame ta. Kuma shi da ta dawo ta ce, gaskiya Alhaji, wannan lamari ni na kasa bacci, kari da Allah ya kamata a maido mutanen duke. Sai ce, halinku na mata kenan, ba zan sake a barki. Ya mata faɗa, ya kore ta. Ba a yi sati ba da mutuwar wancan, shi ma wannan ɗin da yake wannan manuba shi ma kwanta ya mutu. Tsiran wanda ya mutu amin da wannan bin babu sati ɗaya. To shi ne ta je ta tambayi Malam Tijjani, Ahmad Tijjani, cewa yaya za a ita? Ya ce ki dawo da kuɗin mutane. Yes, haka abin da malam ya faɗa. Ita alal yadi ma akharat hatta to addiyo, ita ta ansa, dole ta mai da kuɗin. To san da yake murna ɗin nan, bari ya ci dukiya ɗin nan, bari ya ci dukiyar marayu nan, shi bai tunanin shi ma zai mutu. To san da ake baka waranti ko kuma oganka na ina ya ce je ka kashe, je ku kaza, ku ne kaza, baka tunanin kai ma gobe za ka da ka kashe ɗin nan, kai ma za ka bin shi gobe, mewa mako mai zuwa, mewa sati, mewa wata ɗaya, mewa kaza, kai ma za ka bi shi ku tafi lahira ɗin. Amman ya kuna alaika wakilan, amman ya kuna alaika wakilan, waye zai maka wakilci, waye zai tsaya maka ranar alkiyama? Allah shi kyauta. To wannan kenan. Malaka qala haddathana Ayyash bin Walid qala haddathana Walid bin Muslim qala haddathani Auza'i qala haddathani Yahya ibn Abi Kathir an Muhammad bin Ibrahim at-Taymi qala haddathani Urwa bin Zubair قال سألت بن عمرو بن عاص أخبرني بأشد شيء صنعه المشركون بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في حجر الكعبة إذ أقبل عقبة بن أبي معيط فوضع ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا، فأقبل أبو بكر حتى أخذ بمنكبه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم فإن يكن كاذبا فعليه كذبه. تابعه إسحاق ابن إسحاق حدثني يحيى بن عروة عن عروة قلت لعبد الله بن عمرو وقال عبد عن هشام عن أبيه قيل لعمرو بن عاص وقال محمد بن عمرو عن أبي سلمة قال حدثني عمرو بن عاص. بخاري حدثنا عياش بن وليد، عياش بن وليد بام حديثي قال حدثنا الوليد، يتي وليد بن مسلم يا حديثي دغ أوزاعي دغ يحيى ابن أبي كثير دغ محمد بن إبراهيم التيمي yace daga Urwa dan Zubair yace sa'altu ibn Amr bin As, na tambayi dan gidan Amr dan As, ma'ana Abdullahi kenan, in ji wane? Urwatu ibn Zubair. Akhbirni bi ashaddi shay'in sana'ahu al-mushrikuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba labarin mafi tsananin abin da mushrikai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qala, sai ya ce bayyinan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalli fi Hijr ka'aba, wataran manzon Allah yana sallah a hijir, wato dan Hijir Ismail na ɗakin Ka'aba kenan. Id aqbala Uqbatu bin Abi Mu'ayt, sai Uqba dan Abi Mu'ayt ya fuskanto shi, fa wada'a thawbahu fi unuqi, sai ya sa tufafinsa a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa khanaqahu khanqan shadidan, sai shaƙi ya maƙure manzon Allah maƙurewa mai tsanani. Fa aqbala Abu Bakrin hatta akhadha bi mankibihi, sai labari ka wajen Abubakar, Abubakar sai ya gudu a guje, sai kama kafaɗar wannan Uqba din, sai wafa da fa'ahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tunkuɗe shi daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, kuma Abubakar yana karanta ayana cewa ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu nan za ku kashe mutum ba dan komai ba sai da ya ce Allah shine ubangijin shi, laifin da ya muku kenan, kuma da ya faɗa ba haka kurum ba. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ya zo muku da hujjoji da bayanai daga Ubangijinku.
To fa in yaku kadhiban fa alai kadhib, ko ƙyale shi mana, in ƙarya yake ka ƙarya kanwa za ta koma kai za ta koma. Amma fa wa in yaku sadiqan, in kuma gaskiya yake fa yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, lalle abin da yake faɗa zai faɗo ku kuma zai faɗo ku kenan. Abubakar ya tuntun kuɗi shi, aka ce daga nan kuma sai suka je ka ce to ai dama kai ka ɓata shi, ka ji Abubakar ne ɓata manzon Allah kuma. Ina fatan fahimta. Kawai suka jo suka ringa aka hau kan manzon Allah kike Abubakar kai sai da kasko kumbura mai fuska shi ma. To irin wannan kissa ta faru da Uquba ɗin nan, wannan shedanin mutumi din ta faru Saudiya. Kun ga shedan ko wata mahaifa yarba manzon Allah, shine kuma yanzu makon manzon Allah. Annabi ke zuwa dawafi da al'asar lokacin haka, yana dawafi sai ana fira cewa ka yanzu a gaban mu ya zo yana dawafi, ya ce iyayen mu ba su da wayo, ya mana kaza kaza, wa zai je a mai kaza? Shine shi wannan sakaran sai ya ce bari je tar manzon Allah. Kun fahimci abun ko? To haka annabi sai na Abubakar dinga runkure shi sa sai na Ali dan Abi Talib, kamar da al-Imam Bazzar to hadisi, wata ran ya kudu ba sai ya ce jama'a waye man ashja'un nas, waye fi kowa jarumta cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai su Muhammad ibn Hanafiya, ɗaya daga cikin yan Sayyidina Ali, sai suka ce anta ya amiral mu'minina, ka fi kowa jarumta. Sai ce lakin na hau Abubakar. Sai ce ni dai kam duk wanda muka fito na fito da shi, ba wanda na bashi ban kai shi ƙasa ba, in ji Sayyidina Aliyu. Amma in kuna magana jarumta ce to Abubakar ne. Shine sai ya kawo musu wannan kisa, ya ce wata ran an zo waɗannan kafirai su uku su Abu Jahal sun rufe manzon Allah suna mai wulakanci, sun makure shi. Abubakar yana dukan wannan, ya ce dukkan in su Abdullahi dan Mas'ud, ya ce mu muna gefe muna kallo ba wanda ya kusanta wajen. Shi ma Ali lokacin yaro ne, ba wanda ya fuskanci wajen. Sai Abubakar yana tunkuɗe su, yana tura wannan, yana ga masu, yana jan masu wannan aya din. Shine sai na Ali ya fashe da kuka, sai ce a mu'minu ali fir'auna khairun am Abi Bakr? Ya tambayi su sauran sahabbansa cewa da mu'minu ali fir'auna da Abubakar Siddiq waye fa zama alkhairi a ciki kenan? Ina fatan fahimta. Kun tuna isa mu'minu ali fir'auna, mun yi karatun shi a can baya, mun tsawo aka abin nan. Kun fahimta? Wanda ya tsaya a gaban fir'auna yana wa'azi tun yana sakaye sakaye har sai da fito karara ya faɗi da ya dosa. Wato yana taimako Annabi Musa mene a fakaice a fakaice. Kun gane? Annabi Musa ya zo yana wa'azi, fir'auna suna ta shirin makirci, sai ce ka kuyi makirci kaza kaza. Shine a heja wannan aya din. A taqtul, sanda suka fara ɗaukan matakin a kashe Annabi Musa, shine ce masa ataqtulu rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadiban fa alayhi kadhibu. Wato mu'min ali fir'aun shike jan wannan aya din. Shi ma Abubakar ya mene? Ya yi kotin ne, ya yankota ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To haka yake ta wani abun, yana ta wa'azi, yana ba Annabi Musa kariya, har sai da suka gane shi ma suka ce za su kai abin nan. To shine Aliyu yake tambaya da shi da Abubakar. Wancan mu'minu ali fir'auna yana ba Annabi Musa kariya, amma Allah ya ce yaktumu imanahu. Wa qala rajulun ko min ali fir'auna ko yaktumu imanahu ataktuluna rajulan. Shi yana ɓoye imaninsa ne, ya ƙi yadda a gane. Ka san wani supporting ɗin malam, ku lura da ake siyasa, sai ka ku ce sai kowa ya zo wajen ku lokacin. In kowa zo malam sai ci kwaɓen ku, wasu suna cikin ku amma a gansu da ku har abada. Salafi ne ɗan uwanka da aƙida da komai, amma ba ma ki gan shi ya shaƙewa da necktie ba gemu kuma. Eh, ina fatan fahimta. Yana nan a salafin shi kuma. To in kuka zama duk gaba ɗaya kun sa gemu, adda an gama gane ku kenan. Kun banci abun ko? Yawwa, to wannan yaktumu imanahu, yana da imani amma ya ɓoye. Kago ya more tun da Allah ya ce shi yaktumu imanahu, yana da imani, yana ta ɓoye, yana ta ba, amma shi Abubakar fa a'a, yuzhiru imanahu ne, yana bayyanar da imaninsa ne. Zama ka shi wancan yana yi ta bayan fage ne, wannan kuma ya tinkare su ne gadan-gadan da imanin shi, kuma mai imani yake karewa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abubakar ya ce Umar Asani Ali dan Ali yake cewa kai wallahi minti ɗaya nan Abubakar ya fi wancan na Ali Fir'auna ɗin gaba ɗaya a rayuwar shi. Minti ɗayan shi ya fi ƙarfin wancan rayuwar wancan mutumin gaba ɗaya. Allah samu dace. Wannan shine ke cewa qala sai ce ta mun karanta ko ta bahu Ibn Ishaqa, Ibn Ishaqa ya masa mutaba قال حدثني يحيى بن عروة عن عروة قلت لعبد الله بن عمرو، sai ce shi Urwa dan Zubair ya ce na cewa Abdullah dan Amru dan As kenan. Wa qala Abda an Hisham an Abi Abda, kuma ya rubuta wannan hadisi da wancan isnadi daga Hisham daga babansa. Kila li Amr bin As, aka ce Amr dan As baban Abdullah dan Amr dan As kenan. Kuna fahimta abin da Bukhari ke nufi? Shin wannan musnadi ne na Abdullah dan Amr dan As ko na Amr dan As din? Shine sai ce wa qala Muhammad ibn Amr bin Abi Salama, Muhammad dan Amr Abi Salama ke cewa haddathana Amr bin As, Amr dan As ya ba mu hadisin. To Malam Ibn Hajar ce babu iskali akan wani abun kenan, wannan an samu gan daga dan shi kuma an samu daga mene? Daga baban. Da haka babu iskali, ana iya samu haka din. Allah samu dace. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da irin yadda mushrikai suka azabtar da manzan Allah, irin wahalhalu da kayanai da manzan Allah ya fuskanta game da wannan kafarai. Idan Allah kan mako na gaba za mu tattake, za mu kare karatu a cikin wannan abun. Allah samu dace. Au makon gaba sallah ko? To ko wanta muku ta Malam Albani ne? Kun san ta Malam Albani? Ran sallah ma za a ci gaba da karatu. Wani aiki sai mala. Kuma alhamdulillah muka mabiya muka ce ga mun zo daga idi ka wuce makaranta. Na'am.
Gafarta malam, dangane da maganar kisan kai.
Na'am.
So akwai ainihin likitoci waɗanda suke zubar da ciki.
Na'am. Na'am.
Mun karanta cewa duk wani jinjiri da za a haifa ana haifan shi ne a matsayin musulmi.
Eh.
Sai ya zamana cewa su suna masa allura ne bayan kuma wani yana da rai.
Na'am.
To su me za ka ce dangane da su?
Duk iri ɗaya ne. Ya ce likitoci masu zubar da ciki sun shiga wannan karatun ko ba shiga ba? Sun shiga. In dai cikin nan an busa masa rai ya kai wata 4, haka wasu malamai musamman masu fassarar malaman magabata da mafi yawansu akan cewa ɗa na zama a cikin, yana zama raye ne a cikin mahaifiyarsa lokacin da kai wata 4. Da haka wasu ke ganin ko ɓarin shi aka yi za a mai ragon suna, za a sa masa suna da wasu abubuwa. Kafin wani abu? Amma binciken zamani da ake karantowa yanzu suna cewa a ai tun a sati na 6 yaro ke gama, aka gama halittarsa kuma ke da rai. To kaga tun a na sati 6 mutum ya barar da wannan cikin ya shiga uku shi ma. Ina fata kun fahimta. Kuma abin ya yawa yana fantsama. Gashi nan da yawa asibitocin da yanzu aikin su kenan, sana'a suka fi samun kuɗi ta kenan, zubar da ciki, zubar da ciki, zubar da ciki. Duk ƙwayar da ake sha ma da wadda ake sa, sai ga Allah ya kaddara halitta yaro, sai ga sai an yi cikin kuma haka nan. Ka je kemis kemis, ka je ka tambaya, ka ji abin da ke faruwa. Wallahi za ka sha mamakin abin da ke abin nan. Gashi nan an hana yara samari aure, an hana 'yan mata aure, an ɗebo al'adu an zuba. Kuma al'adun ba ma namu na Hausa ba, har da na Turawa da na arna, da an ɗebo an zuba, duk sun hana sakat. Da haka yaran ba ruwansu, zina su suke kawai. Suna da mugun wayan da suke zuwa suna haɗewa da kansu da junansu. Da haka yarinya za ga bata wani tashin hankali don samu ciki. Wani yake ban labari ce wata ma da aka zama wata ko a jikinta ma tana ta magana, ta ba ya gan shi abin shi ya rikita shi, amma sai ga kawai ita normal da ita da mijin mazinacin. Wallahi zuba shi ma kisan kai ne wannan. Allah da shi kyauta. Wa alaikum salam.
Bayan shari'a ma ethically ma bai halasta su likitocin su ma Su likitocin a dokar su na aiki bai halasta su ma su zubar da ciki ba bayan ma shari'a.
Za su yi mene? To ka ji ma. Wato ethically, ethic na sana'ar likitanci, ƙa'idojinsu kenan, wato wannan cewa su ma bai halasta likita ya zubar da ciki ba, kaji. To kaga Allah dai kyauta. Dokar bature ma ta cika a zubar da ciki. Allah kyauta jama'a. Wanda dai ya yi hukuncinsa kenan. In kana yi sai ka tuba. In abokinka ne ka je kai mai wa'azi ka ce to wane eh ga fa karatun da aka yi fa, kai ma mai kashe kai ne fa. Allah ko kisan kai ne. Allah kyauta. Allah sa mu gama lafiya. Mako na gaba dai ba za a karatu din ba kenan, ba zan muku ta mala Albanin ba. Yawwa, amma mako na sama in dai muna raye ai an gama ko?
Sai a zuwa yi abin nan. Kamata ne kuma a shirya wa'azi goron sallah shi ma dai a zuwa ɗan samu wasu topic dai da ake da su a kwantai a tattaɓa a yi a ringa a yi wa'azi, ko ba ka da ɗan daɗe ba a kira wa'azi ba. To Allah ya sa mu dace. Ina dai makaina ne siya da ku gaba ɗaya waɗannan kwanaki kan mu ba su tafi haka nan. Kowa ya iyayensa ya gira bansa. Kaga in kuɗi aka aje aka ce kowa zai ɗiba, ina ganin ba wanda zai koma gefe ce shi bawan Allah ne ko kuma bai san su. Da za a zo da wata miliyan 100 a zuwa ce to bismillah kowa zai ɗiba, ina jin habbici ma sai ya sufa. Haka ne ko ba haka ba? Ƙarshen ta sai an yi ga wasu ma, wani sai an karya shi ma akan wannan abun. To abin da Allah ya zuba a wannan kwanaki na alkhairi ya fi waɗannan kuɗaɗen. Ina fatan fahimta. Da haka yadda ka san kuɗin can da kana iko a ce duk ka riƙe gaba ɗaya, to wallahi haka ya kamata kai ƙoƙari a wannan watan ka kwashe dukkan alkhairai, kar ka tsaya wasa a wannan abu.
Tabbata mala, ai an ga annabin ma yana sufa a baya.
To kuma ta wata shekara ba da kai za ka ya kai ɗan uwa. Kar ku manta da azumin Arafa, kar ku manta da addu'a ranar Arafa. Azumin Arafa kafara zunubi. Addu'a ranar Arafa annabi ya ce mene? Da ce mafi alkhairin addu'a da musulmi zai yi. Ko da ba kana Arfa ɗin ba, ranar Arfa aka ce, ba wanda ke zai Arfa ba. Allah, ina fata mun fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ka albarkace mu, ka raba mu da dana sani da nadama duniya da kiyama. Allah ka amshi addu'o'inmu da bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka ji kamala Albani, ka sa mai albarka, ka haska kabarin shi, ka buɗe makabarinsa, ka sa albarka cin zuri'arsa ya Allah. Ka sa albarka a wannan makaranta da abubuwan da ya bari ya Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا رحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.